Ina Sahihul Bukhari? Dauko mana shi. Wannan bisa kwamfuta ga Sahihul Bukhari. Ya fito karara. Wato wata magana ce mai ban mamaki. Ka san a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim duk mun karanto zancen hadisin da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen rayuwar shi ya zama ya ƙare da kalmar shahada, sai suka ce dan aljanna ne. To nan ba
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, wannan ɗan wani gajeren saƙo ne taƙaitacce, amma ya ishi ya wadatar da mai hankali ga mai neman gaskiya. Wannan gurin da na yanko a maganar Masussuka, za ku ji ya ce sun karanta a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal janna. To ba ma'anar da ya bai hadisin nake so mu kalla ba a wannan takaitaccen saƙon. Ba fassarar da i mata ta san rai nake so mu kalla ba. Wata magana nake so na faɗa guda ɗaya tak, wacce da waɗanda suke bin sa, da waɗanda suke sa musu kokwanto, da waɗanda suke raina abin da muke faɗa, in suka ji wannan abin da zan faɗa guda ɗaya, wataƙila idan mutum yana da rabon ya shirya ya bi gaskiya, zai tsaya ya yi tintintini, ya koma da baya, ya yi nazari, ya fahimci ina mutumin nan yake so ya kai shi. Ina rantse muku da Allah, babu wannan hadisin a cikin Bukhari, babu wannan hadisin a cikin Muslim. Ita ce magana da nake so in faɗi guda ɗaya tak. Ba rantsuwa ce hujjata ba, hujjata shine babu. Idan akwai, ban ce sai Masussuka ba, kamar yadda yake cewa shi wane ya yi maka kaɗan, wane, a'a, ni ba wanda ya mun kaɗan. Ko da ɗan autan tafiyar kai, ko da a wata ɗariƙa kake, tunda yanzu kun yi maja, to ba laifi wani ya nuna min ina wannan hadisin yake a Bukhari da Muslim. Daga sanda ka nuna min wannan hadisin da isnadinsa a Bukhari da Muslim, na yi alkawarin zan shiga Kala Kato. A yanki wannan gabar da nake zan maimaita, kowa i yanki wannan maganar ya yaɗa ta je ko ina. Wannan hadisin na man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal janna, wannan hadisin da Masussuka ya ce akwai shi a Bukhari da Muslim sun karanta, na ƙalubalance shi, baya ciki, baya Bukhari, baya Muslim. Mun yadda da hadisin, hadisi ne ingantacce sahihi, amma inda ice hadisin yake baya nan. In an nuna min hadisin a Bukhari da Muslim, zan koma wannan da'awar ta Tatsine. Na yi alkawari. Me nake so in nuna mana a nan gurin? So nake in nuna mana abin da muka sha gaya muku a baya, cewa wallahi mutumin nan ba ɗalibin ilimi ba ne, bai yi karatu ba. Na da ya haddace Qur'ani, amma bai san me hadisi ba, bai yi karatu ba. Yan uwa, kaman hadisin innamal a'malu binniyat, za ka iya zuwa ka ringa cewa akwai a cikin Bukhari, akwai a cikin Muslim. Wawaye da suke gaban ka sai su ɗauka cewa kayi Bukarin, kayi Muslim din, ashe ƙarya ne, baka yi ba, a arba'un hadisi ka gani, ko ba ƙarya kai ba. Duk hadisin da za ku je ya ɗauko muku ya ce ga nan a Bukhari, ga nan a Abu Dawud, wallahi bai yi wannan littattafan ba, bai yi su ba. Kaman irin su Sa'adatul Muslim, kaman wani malami ne, ni ɗin nan yanzu zan iya samun wani littafi na yi masa suna da sa hadisai kaman guda 10, guda 20, guda 100 na Bukhari da Muslim a ciki. To in ka samu wannan littafin nawa, in ka iya wannan hadisan, sai ka je kana cika baki a gurin jahilan mabiyanka, kana cewa musu a cikin Bukhari mun karanta kaza, ka kawo wannan hadisin da ka karanta a littafi na. To ba ƙarya kai ba, akwai hadisin a Bukharin, amma fa baka taɓa ganin Bukharin ba, baka yi Bukharin ba. Dan haka mabiyan wannan mutumin su gane, wallahi jahili suke bi, murakkabi wanda bai yi karatu ba. Daɗin baki ike muku, yake raba ku, yake raba ku da Allah da manzansa, yake raba ku da imaninku. Bai yi karatu ba. Wannan hadisin da Bukhari da Muslim da yake ciki, gashi Abu Salma ba da Sani Rijiyar Lemo ba, ba Shek Alƙasim Hotoro ba, ba Daurawa ba, ba Dr. Bashir ba, ba su Malam Lawan Triumph ba. Abu Salma ne yake cewa ƙarya yake yi, ba hadisin a Bukhari, babu hadisin a Muslim. Dan Allah bai ishi ɗan Kala Kato abin kunya ba, a ce malaminka shirgege da shirgegiyar riga, Abu Salma ɗan TikTok ne imau irin wannan ƙalubalen wanda kai ba za ka iya tare ba. Mafi girman abin da za ka iya yi shine ka zage ni, amma wallahi ba za ka iya kare ma wannan rigimar ba. In aka nuna hadisin a Bukhari da Muslim, ku yi comment section, ahli sunna, ku yi comment section ku gani, zagi za su yi ko za su nuna min hadisin? Ba za su iya nunawa ba. Amma saboda damsul basirati Maimakon su gane, eh to gaskiya fa anan Abu Salama yana wani mutumin nan mahaukaci ne, bai san Bukhari bai san Muslim ba. A'a, ba za su yi haka ba. Ƙwarar za su zage ni. Zagi din nake so ku yi ga comment section ku ga wai zagi na za su yi ko za su ce ga hadisin mai lamba kaza. Babu hadisin a cikin Bukhari a kitabul jana'iza, kitabul janaza. Bukhari ya kulla babi, yace babu man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, sai ya shiru, babu da kalar janna. Sannan da ya shiga babin bai kawo hadisin ba. Kaga anan Bukhari ya bai su mutsutsuka kafa, mahaukaci sai ya fada. Kawai babi ya kulla, maganar Bukhari ce, ba hadisi bane da isnadi, ba maganar annabi, kawai ta yi Bukhari ne. Kamar yadda zaka zo ka ce babu gusulul janaba, babu kaza. Yanzu da na ce babu gusulul janaba, ai kaga wannan kalmar ba hadisi bace ko babi ne na kulla ko sunan babin ne haka. Sai ka ga cikin babin za ka ga hadisan da suke ciki ko. In na zo na ce babu dahara, babul azan, babul iqama, kaga wannan kalmar da nake faɗi babu kaza, sai ka shiga cikin babin zaka ga hadisan da na kawo a ciki ko. To da Bukhari ya zo sai ce babu man kana akiru kalamihi la ilaha illallah, bai mace da kan janna din ba. Dan kawai wani ya ce eh to ai dai ko da sunan babi ne ai ga hadisin, to ƙarya kake, babu da kalar janna din. To fa sannan babu isnadi, dama sunan babi ne. Abin da nake nufi, babu a Bukhari, babu a Muslim. Malamin ku da kuke bi wawantar da ku yake, bai ma san Bukhari bai san Muslim ba. Idan akwai ku nuna mu, in kuka nuna mun shikenan kun ci gari.